Hanyoyin abinci da tattalin arziki da Allah ya baiwa bil'adama bisa wannan doron ƙasa ba sa ƙirguwa, sai dai mutum ya tace tsakanin haram, makarufi da kuma halat. Ko shakka babu, kasuwar kwaɗi a garin Bunza, jihar Kebbi, ta buɗe wani dandalin hada-hada mai samar da tarin arziki ga masu tu'ammali da shi.
Kwaɗo warno aka ce mai kasan kwaɗo kashi-kashi na. Akwai warno, akwai mai ƙaramar ƙawa, akwai mai doguwar ƙawa. To mai doguwar ƙawa na shi na muka ci. Kwalin nan da ka gani, wani bi shi na da arha, wani bi na da tsada. Yanzu ke da kasuwa ta riga ta tashi, muna sai ₦33,000, 34,000, 35,000. Mu sai da buhun nan da ka gani 25,000, 25,000, 26, 27.
Duk kuwa da cewa kasuwar kwaɗi na da daɗaɗɗen tarihi, amma dai ta yi fice ne daga baya-bayan nan sanadiyyar hanyoyin sadar da zumunta na wayar salula, inda wasu 'yan social media suka ziyarci kasuwar a karo na farko. Kazalika hanyoyin da ake samo kwaɗin, tattara su ko safara su ba wai cikin Bunza ba ne, a'a, illa dai garin ne Allah ya ƙaddara da kasancewar dandalin.
Wannan sana'a dai tamu ce alhaƙiƙanin gaskiya, kuma a Najeriya muna yi, kuma Nijar muna yi, Benin muna yi, Mali muna yi. Ga yini ina iya kawo misalin buhu ɗaya, buhu biyu ina addashi, don ya danganta daga ruwa. Akwai inda shike, akwai inda kuma shike da ƙaranci. Muna amfani da homa, kuma wani bi muna aza hitila da daddare ga kai mu je jeji kan saman tauki wurin neman shi.
Ko akwai wata damuwa ko ƙyama da wannan kasuwanci na kwaɗi ya dasa a cikin zukatan jama'ar mutanen Bunza?
Wannan kwaɗo bai da dahin komi. Yanzu nan sai in kamma ƙafa ta nan wanga nan, sai in kamma ƙafa ta haka, in tale shi, in jajjara shi, ko da yake bai cikin miya, amma ina can cikin miya sai in kama shi haka in lankwashe in ci abina lafiya lau. Na ci fiye da shekara 30 ko 25. Gwamnatin mu muna son ta ƙarfafa mu, ta san da mu, ta san da mu 'yan kasuwa na kwaɗo. Mun taɓa yi ba ɗaya ba biyu ba, ta ce mana komi ba in ba ku da katuwa yanzu kuna ɗaukar maganganun mu kuna taya ba.
To a musulunci fa, shin wai ci ko hada-hada ko kasuwancin kwaɗi menene matsayinsa? Sheikh Malam Muhammad Mai Nasar Ƙofar Dindi ya haɗa fatawa akan wannan.
Akwai kuma wani hadisi shi ma wanda Imam Ahmad ya rawaito shi, inda manzon Allah yake cewa: "La taqtulul lafadi'a fa inna naqiqaha tasbihun." Kada ku kashi kwaɗi, haƙiƙa tasbihin sautin kukan nan da suke yi matsayin tasbihi ne suke yi ga Allah. Wannan hadisi shi ma sahihi na, ingantacce na. Sannan akwai wani hadisi shi ma ingantacce wanda manzon Allah ke cewa: "La taqtulul lafadi'a," kada ku kashe kwaɗi, "wa inna nara Ibrahima," haƙiƙa wutar nan ta Annabi Ibrahimu, "ja'alatil lafadi'a fammaha fil ma'i wa tarishu ha ala nari." Kada ku kashe kwaɗo saboda wutar nan ta Annabi Ibrahim da ta huru, waton kwaɗi sun zo sun dinga ɗobo ruwa da bakin su suna hura mata. Saboda haka kada ku kashe kwaɗi. To malamai dukkan su na masaba gaba ɗaya sun yi matsaya cewa duk da manzon Allah ya hana kashe kwaɗo, haka nan cinta ya haramta. Amma su malamai sun bambanta. Malamai sun tafi cewa in dai kwaɗon nan na ruwa ne wanda kuma bai rayuwa tudu sai ruwa, to cin wannan kwaɗon sun ce halan ne, da sharaɗin in kwaɗon nan baya da dahi kamar maciji.
Daga birnin Kebbi, Lakabiru Garba, labarin Farin Wata.